Kuma ya ce a ɗauki shashin wannan saniya a daki jikin wannan mutum da shi zai miƙe, kuma aka yi hakan kuma ya miƙe ɗin. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi. Sannan kissa ta uku, waɗanda suka yi balago suka ƙaurace wa garinsu da tsoron mutuwa, sai Allah ta'ala yanke musu hukuncin ku mutu, kuma ya tashe su. Alam tara allazina kharaju min diyarihim wa hum uluhun hadara al-mauti fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Allah ya ce to ku mutu, suka mutun kuma Allah ta'ala ya raya su. Sannan kissa ta huɗu na wato aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha fa amatahu Allah mi'ata amin thumma ba'athahu. Wannan shine misali da labari na biyar da Allah ta'ala ya ba mu a cikin Alqur'ani. Saboda yardanmu da gasgatawanmu da amincewarmu da dukkan hukuncin da Allah ya faɗa Alƙur'ani cewa adalci ne, dukkan labarin da Allah ya faɗa Alƙur'ani gaskiya ne, kai ka ce a kan maka waɗannan guda biyar, saboda yarda da yaƙini da muke da shi cewa wannan labarai guda biyar da Allah ya bayar na tashin waɗanda suka mutu, wato kama an yi akan idanmu ne, mun yadda. Don mutane dangane ga labaran da Allah ke bayarwa Alƙur'ani, ko waɗanda Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗa ingantattun hadisai, ko kuma hukuncin da Allah ta'ala yake yankewa a cikin Alƙur'ani, ko waɗanda suka tabbata Annabi alaihi salatu wasallam ya yanke a cikin ingantattun hadisai, mutane sun kasu kashi huɗu. Akwai waɗanda da Allah ta'ala ya faɗa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. As-sidqu fil akhbar wal adalu fil ahkam. Hukunce hukuncen Allah duka adalci ne, labaran Allah duka gaskiya ne. Saboda mutane dangane ga hukunce-hukunce da labaran sun kasu kashi huɗu. Akwai waɗanda suka ƙaryata waɗannan labaran ba su imani da su ba zahiran wa batinan, su ne cikakkun kafirai, waɗanda Allah zai ba da labari su ƙi yadda, Allah ya yanke hukunci su ƙyamincewa. Waɗannan su ne waɗanda suka ƙaryata waɗannan labarai zahiran wa batinan, su ne cikakkun waɗanda suke kafirai. Kashi na biyu, akwai waɗanda suka yi imani da su zahiran wa batinan, sun yadda, sun amince, sun gamsu da waɗannan labarai a fili da ɓoye. Waɗannan su ne cikakkun muminai, waɗanda suka gasgata abin da Allah ya faɗa a fili, sun yadda, a zuciyarsu ma sun yadda. Akwai kashi na uku, waɗanda sun ƙaryata waɗannan labarai da waɗannan hukunce-hukunce a zuciyarsu, amma a baki suna bayyana kamar sun yadda. Waɗannan su ne munafukai. Allah ya ce idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Su suna ƙaryatawa, bakunansu suna faɗa, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Da haka waɗannan su ne munafukai, yan la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Sannan akwai waɗanda kuma kashi na huɗu, sun gaskata wani shashi sun kuma ƙaryata wani shashi. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Waɗanda suke yadda da wani shashi na wani labari saboda ya dace da tunaninsu ko da lissafinsu su gasgata, wanda kuma bai dace da tunaninsu ba su ƙaryata. Allah ya ce yanzu kwa yi imani da shashin littafi ku ƙaryata shashi, babu sakamakon wanda ya aikata haka a cikinku illa khizyun fil hayatid dunya, sai dai Allah ya gama shi da kaskanci a rayuwar duniya. Sannan wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, sannan a ranar alkiyama a mai da su zuwa ga mafi tsananin azaba, saboda sun ƙaryata Allah ko sun ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko suna jin haushin Allah ko suna jin haushin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko sun yarda da wani shashi na addini sun ƙaryata wani shashi. Malam, ko ka yi duka ko ka bar shi duka, ba a yarda da wani ɓangare a ƙaryata wani ɓangare. To shine wannan misali na huɗu. Allah ta'ala ce wa id qala Ibrahim, ka ambata wa duniya, ka karanta wa duniya wannan kissa mai cike da ban mamaki da ke nuna ƙudura Allah da ikonsa da isarsa. Iz qala Ibrahimu, Lokacin da Ibrahimu, ana cewa Ibraham, Ibraham ko kuma Ibrahim, an yi kira'o'i ko Rabbi, Rabbi, Rabb. Wato kullum da kullum za ga mafi yawan addu'o'i da mafi yawan tawassuli da mafi yawan fadanci da ake wa Allah da kamun kafa ana amfani da kalmar Rabbu, Rabbana, Rabbukum, Rabbuhu, Rabbi, Rabbiya, Rabbuha, Rabbana. Duka tawassuli ne da kamun kafa. Ya Rab kenan. Kama akwai ya'un nida, ya Rabbi, ya Allah Rab. In ka ce wa Allah Rab, to kayi siranda, kana nufin ya Khaliki, ya Maliki, ya Mudabbiri, ya wanda ya kirkire ni daga babu ya samar da ni zuwa akwai, ya wanda ni mallakarsa ne, shi ya mallake ni. Kaunan wa shar'an. To wannan shine ma'anar Rabbu. In ka ce Rabbu, abin da kake jinginawa Allah kenan, shi ya yi ka, shi ya mallake ka, shi yake gudanar da kai. To sai wannan roƙo, kama na Ibrahim ya yi roƙo ne, arini, nuna min. Nuni zai iya zama nunin ido, zai iya zama nunin zuciya. To amma anan ya nuna nuni yake nufi na ido. Nuna min da ido na kaifa tuhyil mauta, yaya kake raya matacce. Kenan ba imkan ba, kaifiya yake so. Ya riga ya yi imani ana rayawar, amma yana so a nuna masa bambanci tsakanin imkan da kuma kaif. Kaif a nuna maka, imkan kuma zai iya ko ba zai iya ba. Gobe na Ibrahim yake kariya ba, dama ya san ya yi imani da Allah ke kashewa, Allah ke raya. Tare da kunnanka ya ji ba ka yadda, ba tare da hannunka ya taɓa ba. Waɗannan hawasul khams shine abin da ka ji da kunnanka sai ka ce na ji shi, abin da ka gani da idonka sai ka ce na gan shi, abin da ka ɗanɗana da bakinka sai ka ce na ɗanɗana shi, abin da ka shaƙa da hancinka sai ka ce na shaƙe shi, abin da ka taɓa da hannunka sai ka ce na taɓa shi. To abin da ya wuce waɗannan biyar ɗin shi ake kira gaib. Yanzu wa ya ɗanɗana alƙiyama, ko ya taɓa alƙiyama, ko ya ga alƙiyama, ko kuma ya shaƙi alƙiyama, ko ya ji alƙiyama? Sai dai ka gasgata labarin da Allah ya faɗa na akwai alƙiyama, akwai abin da zai faru na alƙiyama. To kuma da an nuna wa kowa, ai kowa dole ya imani. Tunda shi imani dama yarda ne da abin da gasgata abin da amincewa, karɓa, miƙa wuya ga abin da baka gani ba, amma wanda ya baka labarin ka gasgata shi cewa labarin gaskiya ne. Shi yasa ne Ibrahim ya ce arni kaifa, ba imkan ba, ba za ka iya ba, a'a nuna min yaya kake yi, saboda na riga na yadda kana yi, to amma so nake in ga yaya kake yi. Kaifa tuhyil mauta, yaya kake raya matacce? Qala, sai Allah ta'ala ya ce masa awalam tu'min, baka gaskata ba, baka amince ba cewa tun da ya yarda nake yi to sai ka gani. Qala bala, na amince na gamsu, walakin liyatma inna qalbi, san zuciyata ta samu, ta ƙara samun nutsuwa da kuma an ce wannan wato roƙo da Annabi Ibrahim ya yi a nuna masa yadda ake kashewa ake rayawa, an ba da dalilai guda biyu. Dalili na farko, lokacin da suke tattaunawa da Rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce Rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, a mataki ya faɗi wannan a bata ana ke rayawa. Ta shi da tambaye shi ana kashewa ana rayawa. To da haka da ya samu dama sai ke roƙon Allah ya nuna masa domin ya tashi daga ilmul yaqin ya koma ainul yaqin. Wasu kuma suka ce a lokacin da Allah ya ce takhazallahu Ibrahim khalila, Allah ya mayar da Annabi Ibrahim ko ya riƙe Annabi Ibrahim Ya zamo babban masoyinsa. Ƙarshen masoyi shine khulla, khalil. Wanda ya kai wannan matsayin a soyayya to ya ƙure. To waɗanda suke da wannan matsayin kuma daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah takhazani khalilan kama takhaza Ibrahim khalila. Wata kujera ce da Allah zai baka in ya kai ka ƙarshen masoyinsa. To kuma waɗanda suka kai wannan matakin daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kaɗai ake wa taken da Khalilullah. In ka zance ma Khalilullah to na aro ne, amma kujerar masu ita daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Walakin li yatma inna qalbi. Qala, sai Allah ya bashi misali ya aikata da kansa. Qala, sai Allah ya ce fa khuz arba'atan min at-tayr. Khuz arba'atan, cewan ka riki huɗu. Wannan Allah shi ya san hikima da ke cikin hudun. Malamai sun yi ta tattaunawa akan wane nau'i ne na tsuntsaye har kauli bakwai akan waɗanne irin tsuntsaye ne Annabi Ibrahim ya wato ɗauko. Game da Allah ce khuz, a karɓi ko ka ɗauki tsuntsaye kala huɗu. Wasu su ce tsuntsaye ne irin na gida. To tsuntsayen gida wanda ake ci kamar wanne da wanne kenan a cikin tsuntsayen gida wanda kuka sani? Akwai talatalo, akwai kaza, akwai tantabaru, akwai zabi, akwai agwagi, akwai me ɗagus, akwai na gida wanda ake ci ko sai me gis mai kenan, agwagwa ko agwagwan ruwa. To duk waɗannan masu fuka-fukai suna tashi ana kuma ci. Sannan akwai kuma waɗanda suke a sama masu hatsarin, waɗanda suke da ƙamborai, masu kama abu da ƙamborai, masu ƙamborai a hannunsu da kuma fiƙa a bakinsu, kamar shago, kamar mikiya, kamar shirwa, kamar hankaki, kamar ungulu, kamar na'am mikiya tana ciki, zalɓe babba da jaka, gaggafa. Gaggafa wani tsuntsu ne an ci an yi shi wanda yake ɗauke saniya ya sama da ita. Wanda girmansa da ƙarfinsa ana kiwon shanu da yayo ƙasa ƙasa sai ya sama da saniya. Gaggafa kenan. To irin waɗannan tsuntsaye wasu suka jingina wannan, wasu kuma suka faɗi irin dai irin su benu, su a makamantansu. Abin da ya sa Allah ta'ala kawai ta fa khuz arba'atan min ad-dairi, bai faɗi sunayen tsuntsayen nan ba, saboda misalin da Allah yake son ya bayar, ko ma wani irin tsuntsu ne, ko na gida ne, ko na dawa ne, ko wanda ake ci ne, ko wanda ba a ci ne, ko babba ne, ko ƙarami ne, da akwai rayuwa a jikinsa. Shi yasa ba a ma tsaya gaya mana sunayensu ba, saboda hikimar ba akan sunayensu suke ba, ba akan nau'insu suke ba, ba akan yanayin kalar tsuntsaye suke ba. Wanda ya sha'awa wato zakara saboda ya kama da mutum wajen sha'awa, wanda ya ɗauko abin da ɗawo saboda ya kama da mutum a wajen ado da kwalliyar jiji da kai, wanda ya ce an ɗauko kaza. Duk waɗannan ba shi ne muhimmai ba. Muhimmai shi ne Allah ta'ala ya umarce shi ya kama tsuntsaye ko ma wani kala ne. Da a ambatan suna tsuntsayen nan yana da wata fa'ida cikin ƙissar, ko kuma yana da wani shari'a da yake da alaƙa da shi, da Allah ta'ala ya gaya mana sunayen tsuntsaye. Amma tun da Allah ta'ala bai faɗi sunayen tsuntsaye nan ba, sannan ba, to kaga waɗannan wato ba su da mahimmanci kenan, sai an yi imani tsuntsaye ne, saboda ya ce ɗayir ɗayir dama ɗayir ɗayir masu tashi ne. Sannan arba'atan mun yi sa suka zama huɗu, wannan mun bawa shi Allah ta'ala sani, wanda shine ya ce a riƙi guda huɗu.
Sannan ɗayir, me yasa sai ɗayir, ba ce kama dabbobin gida ko na dawa ba ko mutane ba, aka bashi a maganar tsuntsaye? Wannan ma Allah ta'ala ya bawa kansa hikimar da yasa ya zama tsuntsaye kuma suka zama guda huɗu. To ga yadda za a yi nan, fasur hunna ilaika ko fasir hunna ilaika, sur bi dammi sadi, ka karkato da su zuwa gare ka, ko fasir hunna ilaika, ka wato ainihin jawo su jikinka ka yanyanka su. Ma'ana ka ɗebi tsuntsaye guda huɗu sai ka yanyanka su, sai ka dandake su su zama kamar curin fura. Naman kowanne ya shiga jikin naman kowanne, ƙashin kowanne ya shiga jikin ƙashin kowanne, jinin kowanne ya shiga jikin kowanne, a cakuɗa su, a yanka su. Kaga na farkon an yanka su ransu ya fita. Idan an dandake su naman kowanne ya haɗu da naman kowanne. To nan ne za a nuna gwanintan naman kowa ya koma namansa, ƙashin kowanne ya koma ƙashinsa, ɓargon kowanne ya koma ɓargonsa, abin nan wato gashin kowanne ya koma gashinsa, sannan halitta kowanne ta koma halitta ta ba tare da ta cakuɗa da ta ƴar uwarta ba. Wannan kuma wata gwaninta ce ta ƙudura Allah yake so ya nuna Annabi Ibrahim ya gani akan idansa. Yasa ya ce fasur hunna ilaika thumma ja'al ala kulli jabalin, sannan ka sanya ala kulli jabalin. Kaga maganar dutse ta shigo a kissar. Jabalin ɗin nan guda nawa ne? Kuma malaman tafsir su ce a dutsuna huɗu ne, saboda an ce tsuntsayen ma huɗu ne. Wasu a wato su din duwatsun guda bakwai ne. A ina wannan kissa ta faru? Duwatsun nan wani kala ne? Masu girma ne ko ƙanana ne? Sannan duwatsun nan a jiha ɗaya suke ko dutse ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kudu, ɗaya a arewa? Duk waɗannan Allah ta'ala bai faɗi inda dutsen suke ba, bai faɗi girman dutsen ba, bai kuma faɗi kalar dutsen ba, ko bai faɗi a jihar da dutsen suke ba. Ya ce dai sun maja'al, sannan ka sanya ala kulli jabal. Kaga nan ko ba a ga mana ba cewa an yanka waɗannan tsuntsaye, an dandake waɗannan tsuntsaye, ko an yanka su an cakuɗa su, kissa yana nuna haka, tunda an ce juz'an, juz'in wannan tsuntsaye min hunna, tunda ya ce min hunna juz'an, kaga kenan sun riga sun zama pieces, an riga an daddatsa su, an kuma yanka su, an kuma mai da su gunduwa gunduwa, an cakuɗa su. To sai ka ajiye su kuma kan dutse. Idan ka ɗora waɗannan dunkule dunkule akan dutse, kai kuma sun mad'uhunna, sannan ka kira su. Ka ji wata gwaninta, shi Annabi Ibrahim shi zai kira su. Abin da ka tabbatar an yanka shi ransa ya fita, sannan an dandaka shi ya zama abin nan ya yi rugu-rugu, ƙashinsa da namansa da tsokarsa da jininsa da gashinsa ta haɗe. Da wasu malamai suka ce kamar curin fura-fura ya mai da su, ya dandake su kamar yadda ake dambun nama, haka ya mai da su, niƙaƙƙen nama da ƙashin da naman da ƙashin da ɓargon aka niƙe aka dandake, sannan aka aje curi-curi, aka ce to kirawo su. Ma'ana misali a ce ka kira na farko, idan misali a ciki akwai zakara, ka ce zakara, sai kawai ka ga zakara ya amsa kiranka, ya ɗebo namansa, ya ɗebo ƙashinsa, ya ɗebo gashinsa, ya ɗebo jininsa, ya ɗebo komai nasa, ya haɗu ya zama zakara, a busa masa rai ya taho gurin ka ce to zauna a nan. In misali a cikinsa akwai ɗawusu, a ce ɗawusu, sai ɗawusu shi ma ya cicciro namansa, ya cicciro tsokarsa, ya cicciro jininsa da gashinsa, ya haɗu, sannan Allah ya busa masa rai ya taho shi ma ya tsaya a cikin Ibrahim. In ka ɗauka misali a ciki akwai talatalo, shi ma ya masa haka. In ka ɗauka a ciki akwai wato abin nan a wannan taruwan agwagwa, ita ma misali a yi mata haka, duk su taho. Ya ati naka sa'ayan. Me yasa bai ce ya ati naka ɗairan ba? Ko ai sa'ayan aka ce, kuma ɗairu ya ɗiru, sa'ayu aiki ne na mafi yawa a ƙasa ake gudu. Shi yasa ma wasu ka jingina abin zuwa ga irin dabbobin gida, don mafi yawa su abin nan ɗin gida, tsuntsayen gida, za ga sun fi tafiya ma mafi yawa akan tashi. Yanzu kaza in ba ranta ne ya ɓaci ba, sai ta daɗe bata tashi ba, in ba ɓata mata rai aka ba, sai ta daɗe bata tashi ba. Zabo ne in ya ga dama Sai ya tashi kawai tafiyarsa. Ko? To saboda haka nan sauran zaga suna da fuka-fukan, amma mafiya fuka-fukan ba na tashi a yi doguwar tafiya a sama ba ne. To shi yasa an fassara su da sa'ayin za su iya tahowa su yi tafiya, duk da tsuntsaye ne suna yin tafiya da gudu a ƙasa. Ko kuma sa'ayin, wasu sun fassara sa'ayin da cewa sun tashi irin su shawagi, kamar idan za su tashi na sai wasu sun yi tafiya ai sannan suke miƙewa. Wasu na miƙewa kai tsaye daga inda suke kawai kaga sun ci a sama, wasu kuma sai sun yi tafiya kamar da jirgin zai tashi sai ya ruga da gudu sannan ya miƙe. To wasu ma za ka ga su ma sai sun ruga da gudu sai kuma kaga sun miƙe, sun kwashi iska sai su miƙe. Shine ma'anan Allah ta'ala siffanta zuwan nasu da ya'tinaka sa'ayan, za su zo maka suna masu gaggawa da sauri su amsa kiranka. Wa'alam, to ka sani bayan wannan abu ya faru, wanda kuma hakan ya faru Annabi Ibrahim ya gani, annallaha azizun hakimun, kasancewa Allah ta'ala mabuwayi ne kuma hakimu ne. Kalman hakimu tana ɗaukan wato hikima, tana ɗaukan hukumu, don fa'il ne zai iya zama ma'khuzun ne min al-hukumi aw min al-hikimati, ko da an ciro shi daga hukumu, ma'ana ka san Allah ta'ala shi yake yin hukunci na abin da zai faru ya faru. Sannan hukuncin nan zai iya zama al-hukumu shar'i ko kuma al-hukumul kauni. Zai iya zama hukunci na shari'a na halastawa da haramtawa, zai iya zama kuma hukunci na kaunu na kashewa da rayawa. Sannan in hikima ce ma'khuzu min al-hikimati ne, to ita ma hikima za ta iya zama guda biyu. Akwai al-hikima ash-shar'iyya, akwai al-hikima al-gha'iyya, akwai al-hikima as-suriyya. Al-hikmatu as-suriyya shine Allah ta'ala yadda yake suranta abu, kai ka san akwai hikima. Da ya tashi yin sauro sai shi dan ƙarami, da ya tashi yin giwa sai ya ta katuwa. To yin sauro ƙarami da yin giwa katuwa bai bambanta ƙudurar yin su ba. Ba ce a wannan tunda babba ne sai an yi aiki da yawa kafin a samar da shi, tunda wannan ƙarami ne aikinsa ba wahala ba. A'a, inna ma amruhu idza arada shay'an shay'an, ko babba ko ƙarami, an yaqulu lahu kun fayakun. Saboda katan abu an ce a cikin misalin da ake bayarwa na cewa yanzu Fir'auna haddani, wai Hamana ne ya ce Fir'auna haddani, ƙarya ba haddani zawa. In cikin mutuwa akuyarta, a sai ta tuno ai Fir'auna yana cewa ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin gairi. Da haka kawai sai ta ɗauko mushen akuyarta ta tafi fada Fir'auna. Da ta zo fada Fir'auna da mushen akuyarta, shike nan sai Fir'auna yana ciki, Hamana yana daga waje. Sai ta ga Hamana, ce Hamana, ce eh dattijuwa me ya faru? Ta ce akuya ta ce ta mutu, kuma gaskiya ban so ta mutu yanzu ba, shine na kawo ta domin wato Fir'auna da ya ce shi Allah ne ya raya min akuyata. Sai Hamana ya ga wannan tsohon fa ta ballo ruwa, domin shi kansa ya san ƙarya fa Fir'auna yake yi. Shi fi Hamana da shi ake shirya wannan mitin din, a yi wannan cuwacuwar da wannan damfarar, ya san ƙarya Fir'auna yake yi. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi, sai ce a kawo wata akuyar. Aka kawo mata akuya, ce to dattijuwa ga wannan akuyar ki karɓa ki tafi, saboda Fir'auna yana wani aiki ne, yana can yana halittar raƙumi. To shi yasa ƙara kawai a baki wata ki tafi. To shine tsohuwa dai bata gane ba, ta karɓi wata akuyar ta yi tafiyarta. To shine da ya shiga ciki ya ce kai yayi Fir'auna an kusa ɓallo mana ruwa. To me ya faru? Ya ce wala wata tsohuwa ce ta zo da matacciya akuyarta, ta ce ta zo ka tashe ta. To shine dai naga in aka bari kuka yi gaba da gaba za a ji kunya, girma zai zube. To shine ne mata dabara na kawo wata akuyar na bata, na ce ta yi gaba saboda kana can kana halittar raƙumi. Sai ce kuma ka san halittar raƙumi fa akwai ɗan wahala. To shine Hamana ya ce haba Fir'auna har da ni. Wai har da ni a cikin ƙaryar. To.
Kun ga ashe kenan a waɗannan kissoshi da Allah ta'ala ya bamu a cikin Alƙur'ani guda biyar suna tabbatar da cewa mai kashewa mai rayawa shine Allah ta'ala. Kuma muna itikadi cewa da can babu mu, hal atalal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Da can babu kai, alamar mutuwa kenan. Kayfa billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Thumma wa inaban wa qadaban wa zaytunan wa nakhla wa hada'ika ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Saboda Allah ta'ala shine ya samar da babu ta zama akwai, kuma wannan akwai din zai iya mai da ita babu sannan ya sake dawo da ita akwai. Saboda wannan aya tana tabbatar mana da cewa Allah ta'ala zai tashi alkiyama kuma zai wa mutane hukunci. Shi yasa 'yan wuta ma idan an shiga wuta a musu hukuncin zama a cikin wuta, ai za su faɗi wata magana. Fa'atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Suka ce Allah ka kashe mu sau biyu, ka raya mu sau biyu. Me ma'anan ka kashe mu sau biyu, ka raya mu sau biyu? Da 'yan wuta da kansu za su faɗi wannan a cikin wuta bayan da sun ƙaryata cewa in an mutu ba za a tashi ba. Ai za mitna kunna turaban wa idhaman a inna lamab'usuna khalqan jadida. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Bayan da suna shakka, suna kokonto, suna ƙaryata cewa ba za a tashi ba, har sai da Allah ya rantse. Qul wa rabbi latub'athun Allahu la ilaha illa hu la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi. Suna tambayan ka wai da gaske ne? Ce eh, na rantse da Allah da gaske ne. Za'ama allazina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltu wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kafirai suna raye cewa wai ba za ta tashi ba, tashi za tashi, za tashi, sannan a ba ku labarin abin da kuka aikata. Wannan mai sauƙi ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan darasin da ke cikin wannan wato ayoyi waɗanda suke nuna mana ƙudurar Allah da ikonsa, darasi na farko shine anna tawassula ila Allah bi rububiyyati min adabud du'a. Idan za ka yi addu'a za ka roƙi Allah, yana daga cikin ladabin addu'a kai tawassali, kai kamun ƙafa, kai fadanci, kai roƙo da fakewa da cewa Allah shi ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da halitta, sai ka dunkule shi a kalmar Rabbu. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Shine da ya ce rabb, domin amsa addu'a idan ka ce ya rab, ya rab, to ka je ƙarshe wajen nuna cewa kai ba kowa ba ne, ka san kana da rabbu wanda yake amsa addu'a. Sannan na biyu, wannan aya tana nuna mana babu laifi mutum ya nemi a nuna masa wani abin da zai ƙara masa yaƙini da imani. Kenan duk sanda ka sake karanta aya, ayoyin Allah ta'ala kashi uku ne. Akwai al'ayat ash-shar'iyya, su ne wannan da muke karanta Alƙur'ani aya 6,136 waɗanda Allah ya sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin surori 114. Waɗannan surori in kana karanta su kana ƙara sanin Allah, kana ƙara gane Allah. Wata ayar bayani take akan Allah, wata akan bayan Allah. Bayan Allah nan kashi biyu, wanda suka bi shi da waɗanda suka kangare masa. A cikin Alƙur'ani za mu ga ƙissa Fir'auna da makoma Fir'auna, za mu ga ƙissa Annabi Musa da nasarar da ya samu akan Fir'auna. Saboda haka Allah yana wani gurin za a yi bayani akan Allah, wani gurin akan halittar Allah subhanahu wataala. Akwai al'ayat alkauniyya, su ne halittun Allah. Waɗannan halittu da muke gani mu ma daga ciki ne. Wa fi anfusikum afala tubsirun, shin ba kwa ganin kanku?
Ai a cikin kanku ma akwai ayoyi, yadda Allah ya halicce ka, da yadda ya samar da kai, da yadda ya kage ka, da yadda kake aiki ba mai, ba fetur, ba kananzir, ba kuma caji irin na sola. Haka da yake aiki, babu giris. Dan a ce wato ɗan adam da yana aiki da batir, da batir ɗin adam ya fi kowane batiri tsada. Da ɗan adam yana aiki da fetur, to yanzu da wani ma yana nan an yi fakinsa a gareji, saboda me? Ba shi da kuɗin da zai sai mai ya kai kansa wajen karatu, da aka sai ya fakin ɗin kansa. Ka zo ka tarar shi ya fakin, ka ce a ce wallahi ba mai ne. Yau za ka tafsiri, ya ce wallahi ba mai. Ko a ce mutum sai ya yi caji, kuma cajin ya yi low, kaga ya ce wallahi yau ban yi caji ba, shi yasa yau ba zan iya tafiya ba. Kaga wata kimiyya ta Allah da ya samar da ɗan adam baya aiki da waɗannan abubuwan gaba ɗaya. In ka tashi kawai kai miƙa ka tashi, ba sai ka yi starting ɗin kanka, ka tashi kanka, ka ji kaza ba, ko ai maka giris, a ce wannan gaɓoɓin sai an musu giris. Waɗannan wani abu ne na Allah ta'ala da ya ɗan adam wannan. Saboda haka akwai kuma al'ayatu takawiniya. At-takawiniya su ne ayoyin abubuwan da ke faruwa yau da gobe. Ganin an cire wani an sauke wani, an ɗora wani an sauke wani, an ba wani lafiya, an sa wa wani ciwo, an sa wa wani farin ciki, an sa wa wani baƙin ciki, an halicci wani, an kashe wani. Waɗannan kai aya ce. Ya kaga duniyar nan gaba ɗaya sama da mutum biliyan 8 da aka kaddara suna rayuwa yanzu a duniyar nan, kowa fa sai ya ci ya sha, na'am, da bajet ɗinsu gaba ɗaya. Ka duba ɗimbin biliyoyin halittu da suke dawa, wanda suke gida, da wanda suke ruwa, da wanda suke tudu, da wanda suke kwari, waɗanda suke cin nama da waɗanda su kuma ke cin namansu, da waɗanda suke masu amfani a zahiri, waɗanda suke cutarwa a zahiri, duka da abu suke buƙata ta na damunsu. Ce fa'ida ta biyu shine ɗan adam zai iya nema ko ya bincike. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard. Allah ya ba da dama ya ce ku duba abin da ke cikin sammai da ƙasa, amma ma tukunil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Sai dai ayoyin nan da gargaɗin da Allah yake nunawa cikin ayoyinsa ba sa amfana waɗanda ba su yi imani ba. Idan kana jayayya da ayar Allah, sai zama da jinka da ganinka da ƙwaƙwalwarka ta tafi a banza, baka amfana da ita ba, saboda kana jayayya da ayoyin Allah. To wannan shi ma fa'ida ce da wannan aya ta nuna mana. Sannan fa'ida ta uku a cikin wannan aya, cewa anna ainal yaqini aqwa min khabaril yaqin, cewa abin da ka gani da idonka, laysal khabar kal mu'ayanati, gani ya kori ji, abin da ka gani yana ƙarfafa maka abin da ka ji. Isa ka ce Annabi Musa, lokacin da Allah ta'ala ya bashi labari cewa mutanenka sun yi ridda, sun koma bautan gunki, akwai attaura a hannunsa, amma bai jefar da attaurar ba. Amma da ya zo ya gansu suna bautar gunkin, ya gani da ido, wa alqal alwah wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, ya aje ta ko ya jifa da ita, ya kama gemu dan uwansa yana jansa zuwa gare shi, saboda ya ga abin da ya faru a bayan ya tafi ya ba su akan tauhidi, ya zo tare da su sun koma kan shirka. Da wannan yana nuna mana cewa abin da mutum ya gani da idonsa yana masa tasiri fiye da abin da kawai mujarradin ji ne. Kuma ai kamar misalin da na bayan ne, mutum ne yake da tufa, sai ka ce wa wani ina da tufa kuma tana da zaƙi. Shi kuma ya yarda da kai cewa lalle ka mallaki tufa ɗin nan, kuma lalle tufan nan tana da zaƙi. Wannan labarin da ka bashi kana da tufa, kuma da labarin da ka bashi tana da zaƙi, idan ya yarda da kai, to wannan shi ake kira me? Khabarul yaqin ko ilmul yaqin. Sai ya ɗauko maka tufan nan ya nuna maka ita, ce ka ganta ma. Yanzu ka tashi daga khabarul yaqin ko ilmul yaqin, ka koma ainul yaqin dan ka ganta. Sai ce ungwaci, sai ka karɓa ka gatsa, kuma ka ji tana da zaƙin, to yanzu ka samu me? Haqqul yaqin. Saboda haka kullum labari yakan ƙaruwa. Imaninmu da alƙiyama da yaddanmu da alƙiyama duka mu mun haɗa gaba ɗaya.
Yadda muke ji a ranmu, muna da ilmul yaqini akan alkiyama, muna da haqqul yaqini akan alkiyama, muna ma da ainul yaqini, domin abin da Allah ya faɗa zai faru, imanin mu yayi, muna da kamar akan gidan ma yake yi. Wannan shine wato wannan fa'ida ta huɗu da wannan aya wato ta nuna mana. Fa'ida ta biyar, an tabbatar da cewa Allah ta'ala yana aikata ayyukan da ya ga dama. Daga cikinsu akwai al-ihya wal imata, yana rayawa yana kashe. Da ya ce kaifa tuhyil mauta, yaya kake raya matacce. Sannan fa'ida ta biyar, wannan aya tana nuna mana cikar ƙudura Allah, tamamu ƙudratullahi ta'ala bi ihya'il mauta, cikar ƙudura Allah wajen raya matacce, waɗanda kuma ayoyi da dama sun tabbatar da wannan. Sannan abu na shida, wannan aya ta tabbatar mana Allah yana magana. Wal Qur'anu kalamullah, da ya ce qala awalam tu'min, ai kaga wannan amsar ai Allah ne ya bawa Annabi Ibrahim ita. Da fa khuz arba'atan, duk wannan ya nuna cewa ya takallamu bima sha'a, mata sha'a, kaifa sha'a, bima sha'a min alqawli. Saboda haka Allah ta'ala yakan yi magana, wallahu ta'ala ya takallamu bima sha'a, mata sha'a, kaifa sha'a, bima sha'a min alqawli, mata sha'a fi zamani wa kaifa sha'a fil kayfiyya. Allah ta'ala yana magana da abin da ya ga dama, san da ya ga dama, da wanda ya ga dama, da kuma abin da ya ga dama ya yi magana da shi a zamanin da ya ga dama ya maganar, da yadda ya kamata ya magana, da kaifiyar yadda ya kamata ya maganar. Mun tabbatar da wannan Allah ta'ala yana magana subhanahu wa ta'ala. Sannan abu bakwai, cewa magana Allah ta'ala tana jiyuwa. Allah yana jiyar da mutum maganarsa san da ya ga dama ya jiyar da kai. Wa anna kalamun Allah ta'ala yusma masmu'a, wa anna kalamun Allah ta'ala bi hurufin wa aswatin masmu'a. Allah ta'ala yana yin magana kuma ana jin maganar Allah yadda ya so a ji maganar. Ya magana da Musa, annabi Musa wa kallama Allah Musa takalima. Amma daraja ce da ake fifita annabi Musa ta ɓangaren cewa Allah ta'ala ya yi magana da shi alayhi salatu wassalam. Wa sana abu na takwas, cewa annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi imani da ƙudurar Allah akan raya matattu, saboda yadda nema yake son Allah ta'ala ya nuna masa yadda yake yi, ba zai iya ko ba zai iya ba. Shi sa muka ce bambanci tsakanin kaifiya da imkaniya. Imkaniya kamar ka ce yi in zaka iya, shine imkaniya. Kaifiya kuma tunda kana yi, to yaya kake yi, nuna min yadda kake yi. Shi yasa Annabi Ibrahim ba imkaniya ita tambaya ba, kaifiya ita tambaya. Wannan ke ƙara tabbatar da cewa wato annabawa sun fi kowa sanin Allah subhanahu wataala. Sannan abu na tara, wannan aya tana nuna mana ithbatu ziyadatul imani fil qalb, cewa imani yazidu wa yanqusu, da ya ce walakin liyatma inna qalbi. Ashe dumani na tana karuwa ne domin imani yana karuwa, liyazdadu imanan ma imanihim. Fa amman allazina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshiruna. To wannan shine a fa'ida ta 10 kuma jawaz iktisar ala jawabi ala al-harf ad-dal alayhi. Za a iya takaita jawabi akan harafi ɗaya idan zai wadatar. Ya zo, ka ce ya zo, eh, ba sai ka ce ya eh ya zo ba. Ya tafi, ka ce eh. Ya yi magana, ka ce eh, ba sai ka ce eh ya yi magana ba. Kalma eh ɗin ta wadatar. Kana so, ka ce eh. An baka auren yarinyar nan, ka karɓa? Eh, to ya wadato. Ya ka ce eh na karɓa ba. Saboda haka kalma ɗaya tana iya wadatarwa a lokacin da awalam tu'min qala bala. Kaga bala ta ba sai ya ce bala uminu ba. To wannan harafi ɗaya na wadatarwa, wanda ke nuna wato al-ijazul wato kalimi kenan. To alqur'ani akwai al-ijazul lughawi, lugarsa tana da wadatarwa sosai. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi zaɓe, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, sai Allah ta'ala ya zaɓa mana maganarsa alƙur'ani. A cikin maganganun Allah akwai attaura, akwai injila, akwai zabura, akwai sufi Ibrahim wa Musa, akwai alƙur'ani. To alƙur'ani ta'ala, Allah ta'ala fifita alƙur'ani A cikin maganganun Allah ta'ala akwai Ayatul Kursi, akwai Amanar Rasul, wanda Alƙur'ani a cikin maganganun Allah shine mafi girma. Sannan sai ya nemo mala'ikan da ya fi kowane mala'ika girma wa annabin da ya fi duk halitta Allah girma. Sannan sai aka zaɓi garin da ya fi kowane gari girma, shine Makka da Madina, mahaifar annabi da makwancin annabi. Rana biyu ta annabi sallallahu alaihi wasallama mai mahimmanci, ranar shigowarsa duniya da ranar komawarsa ga Allah. Ya shigo duniya a Makka, ya koma ga Allah a Madina. Zaka sai ya zama Madina ta yi daraja saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makka ta yi daraja saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da Annabi Ibrahim ya yi addu'a Allah ya darajta Makka, kuma ina roƙon sai da aka duk abin da aka ba Makka na daraja sai da aka ninka shi sau biyu a Madina. Madina annabi alaihi salatu wasalam. To shine sai Allah fifita ya sauka da Qur'ani a Makka da Madina, Makkiya Madaniya. Sai kuma Allah ya zaɓi watan da ya fi kowane wata shine watan Ramadan, domin a cikin watanni Allah ya ambaci watanni 12 amma a dunkule. Babu watan da Allah ya kama sunansa ƙarara a cikin Alƙur'ani sai Ramadan. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Me yasa? Saboda unzila fihi alquran, watan Qur'ani ne, watan azumi, watan Qur'ani kafin watan azumi, sai da ya zama watan Qur'ani sannan ya zama watan azumi. Shi yasa ake shagala da azumi da karatun Qur'ani a cikinsa. To kaga watan yayi daraja saboda wannan. Sannan aka zaɓi daren Lailatul Qadari ya zama shine daren farko na sauka a Alƙur'ani. Daren Lailatul Qadari kuma wasu malamai sun ce a lokacin ya dace da 21 ga watan Ramadan, 21, shi kuma 21 sai dace da Lailatul Qadari. Sai da aka sai zama inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. So watan yayi daraja, ranar daren yayi daraja, Makka da Madina ta yi daraja saboda an sauka da Alƙur'ani. Sai al'umma annabi kuma tafi kowace al'umma daraja saboda me? An kawo mata Qur'ani. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Saboda imaninku da umarni da hani da kuke yi kuka fi kowace al'umma saboda Alƙur'ani. Sannan harshen Larabci ya fi kowane harshe saboda me? Saboda an saukar da Ƙur'ani, inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan, mun saukar da shi balarabe. Ƙur'ani balarabe ne. To sai haka kowa ya ƙoƙari ya zama balarabe, saboda mai Ƙur'ani balarabe ne, annabi balarabe ne, saƙon da aka saukar cikin harshen Larabci aka saukar da shi. Muna da yarurruka gwargwadon abin da aka bincika sun kai 7,000 a duniya. Iya wanda aka gani fa 7,000, aka masana harshe suke cewa 7,000 da yankai. A cikin harasan nan 7,000 ana ta tattara kowane yare, ana tattara kalmomin da ake amfani da su wajen yin magana. Babu wani yare da a yanzu aka cimma an samu kalma miliyan 2 a cikinsa. Amma Larabci shi kadai an samo kalmomi kusan miliyan 14. Yanan duk yaren da ka iya a duniya in ba Larabci a ciki, malam, ba gidaje ne kai. Farko ka iya Larabci domin ka dace da yaren da aka saukar da Ƙur'ani da shi, kuma ka dace da yaren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya zama shine yarensa. Sannan kuma ka dace da saƙonnin musulunci da aka aje su shekara 1000. Babu wani yare a duniya da zaka aje saƙo a cikinsa shekara 1000 mutum ya ɗauka ya karanta ya gane sai Larabci. Ko Turancin da aka rubuta shekara 1000 yau ba zai karanta ba. Wanda ake shekara 1000 can baya, shekara 1000 zai karanta yanzu? Saboda kalmomi sun shiga ciki, sun caccanza, sun canza. Amma Muwaɗɗa Malik ta shekara 1200 da yan kai, kuma da kawo suka ce da sana'a haya Malik kawai ka kana sai aje ƴaƴanka saƙo har jikan jikan ka shekara 1000 su karanta, to aje musu cikin harshen Larabci. Shine yaren da aka yi masa hidimar da ba taɓa wani yare a duniya irinsa ba. Aka yi nahawu, aka yi sarf, aka yi balaga, aka yi kaza, aka yi kaza, don a kare shi.
Ko ba don komai ba, saboda kare shi kare Alƙur'ani ne. Isa Shekul Islam yake cewa koyon Larabci akan musulmi wajibi ne, ba dan akan kansa ba, sai dan kasancewarsa wasila zuwa ga gane maganar Allah da gane maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da ƙarshe, tabbatar da suna biyu ga Allah, Al-Aziz, Al-Hakim. Al-Azizu suna ne na Allah, izza sifa ce ta Allah, yu'izzu man yasha'u hukuncinsa. Al-Hakimu suna ne, al-hikmatu wal hukum sifa ce ta Allah, sannan kuma yahkumu ma yasha, yahkumu ma yurid, la mu'aqqiba li hukmihi. Wannan tabbatar da sifa ce. Da haka waɗannan sunaye mun yi imani da su, sunayen Allah ne, siffofin da ke ciki siffofin Allah ne, tasirin abin kuma yana nuna mana yadda Allah yake da iko, yake da kudura, yake kashewa, yake rayawa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi harshe muka yi kuskure, Allah ya yi mana. Waɗanda suka musulunta, yau an samu mutum ɗaya sunanta Peace, ya shekara 18, yanzu an mai da ita Aisha. Malam, akwai bambanci ne wajen fitar da zakka akan gidajen da nake saye na sayar da kuma gidajen da nake saya na aje don ba da haya, haka mota sayarwa da ta haya? Akwai bambanci. Abin da ka siya don ka siyar ya zama na kasuwanci, don haka wannan za ka yi masa zakka in ka siyar. Shi kuma gidan fitarwa zakka. Malam, ko a ina iya yin zakka ya musulunta? Wataƙila hakan ya sa ya zama abokin zama na kirki, domin wanda ake masa kyautata masa ana zata in dai ɗan to ba za a dinga fitina da tashin hankali da shi ba. Sannan kuma na uku, zai iya zama dalilin da zai sa ba zai dinga zagin musulunci ba, wataƙila ma ya tallata musulunci. Akwai kissa guda ɗaya a nan. Wata rana wajen 12 rana zuwa ƙarfe 1, sai sahabbai suka ga akwai buƙatar a huta, an yi doguwar tafiya. Sai aka fara neman ina guri yake mai inuwa da za a zauna. Ku duba sahabbai saboda ƙaunar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka bazu suna neman ina wata 'yar inuwa take ko ƙaƙa su ware wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ya je ya zauna. Sai suka samu wani bishiya ta ɗan yi inuwa haka. Kusa a tsakar rana ba a samun inuwa sosai saboda ranar tana tsakiya, inuwar ba ta fitowa saboda bata karkata ba, balle inuwar ta yi dama ko ta yi hagu. To sai suka samu yar inuwa, sai suka ce Annabi alaihi salatu wasalam, to kai zauna a nan inuwar ka huta. Ita sai ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya farka, sai ya ce masa, wa zai hana in kashe ka? Ka duba wata magana. Ma'ana sahabbai yana ga kamar sahabbai ne suke kare Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ba sahabbai yau daga shi sai shi, to ya samu dama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle cikin nutsuwa kamar suna magana da abokinsa, sai ya ce Allah, kalmar Allah da ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe sai ya ɗau takobinsa, sai zama yanzu shine a ƙasa, Annabi ya riƙe takobi ya tsaya a kansa. Sai ce kai kuma yanzu wa zai hana kai kuma kashe ka? Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya ce shi ba ya ce Allah, kaga ya musulunta kenan. Sai ya ce kun khaira akiz, ka zama fiyayyen mai riko. Ai an ce min ba haka halinka yake ba. Wato labari ya je masa cewa in kawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sharri, shi yana saka ma ne da alheri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka musulunta. Sai ce a ni ba zan musulunta ba, amma na maka alkawari ba zan yaƙe ka ba, ba zan shiga cikin masu yaƙi da kai ba har abada. Sai Annabi ya ce to tashi ka tafi. Sai ya koma garin sa ya ce ya ku jama'a, duk mai son addinin gaskiya ya je ya shiga musulunci. Kun ji kuma, duk mai son addinin gaskiya ya je ya musulunta. Ni na ga abin da na gani, ni na masa barazana zan kashe shi, da Allah ya bashi iko a kaina, shi kuma ya ce min, ya min afuwa, ya yafe min, ya ƙyale ni. Shi yasa na ga ba addinin da ya kamata a shiga irinsa. Wasu malaman sun ce a ƙarshe shi ma ya musulunta. Kun ga wannan shine kyakkyawan misali, in kawa wanda ba musulmi ba alheri ta hanyar bashi abinci ko sutura ko magani, ko ka je ka duba shi bai da lafiya, ko ka je kai masa ta'aziyar rasuwan babarsa ko matarsa ko yarsa, ka je kai masa sori, ko ya samu promotion a gurin aiki ka je ka taya shi murna, ko ya yi rashin lafiya Ka je ka duba shi, tasirin dubiyan ma in Allah ya sa albarka a ciki sai ya musulunta. Wannan da akwai misalai a cikin sira Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan babu laifi ka bashi sutura da irin waɗannan. Malam, muna da wani limami, in ya zo karanta Fatiha rako'in ƙarshe na sallolinmu waɗanda ake karanta a sirce, sai mu ga kamar baya kaiwa ƙarshe saboda yadda yake gaggawar yin ruku'u, sai ya ce wai haka yake a sunna. Malam, da gaske ne wai hakan ne? Yana da saurin baki in yana yaɓo yake kenan. Kuma sai ku yi da saurin bakin ku bi shi ai. Tunda yanzu abu za ku tabbatar ya karanta ko bai karanta ba, abu ne a ɓoye. 300,000 da Dr. Jawa ko? Dr. Jawa. Ah? Ok, to wani bawan Allah ne daga ƙasar waje ne, shi yasa suna ya dan ba mu wahalar karantawa. Jawa Zaba Muhammad daga Oman ya turo, bara ma ya aiko, wannan shekarar ma ya aiko da kuɗi 300,000 a saka asusun marayu. To kai kana nan Najeriya, ga wanda daga Jawa ya aiko, daga Oman ya aiko kuɗi a ba marayu. A tamfa guda 20, shadda yadi biyar biyar guda biyar, blouse na maza, blouse maza suna sa blouse? A to ai kace yar kanti, in kace blouse na maza, mu mun an ce blouse muna kamar mata suke ko? Blouse ya fi ga kayan mata. Kayan maza yan kanti guda biyar, blouse na mata guda biyar daga Honorable Bala Keli, wanda shine mai wakiltar Dukku da na faɗa. To Allah saka da alheri Honorable. Akwai 5,000 daga wata baiwa Allah a sa asusun marayu, Allah ya kai ladan ga iyayenta. 5,000 ina neman haihuwa, Allah ya ba da nagari. 1,200 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu bukatunsu. Mala ta ni da addu'a Allah ya bani ikon aikata aikin alheri. Akwai lacca gobe ko an ɗan janye ta? Ladi ne? To jibi ne, jibi akwai lacca a university. To sai masu neman addu'a, malam a taya ni da addu'a Allah ya bani ikon aikata aikin alheri. To mu ma abin da muke so kenan. Haka wannan addu'a ba ta kace kai kadai, dukkan mu Allah ba mu ikon aikata alheri, Allah ya nisanta mu daga sharri. Allah ya hore min abin hawa, to Allah ya hore maka abin hawa. Na rabu da nawa. A? Okay, na rabu da sakamakon yanayi. Okay, yana da abin hawa sai sakamakon yanayi ya sa ya siyar, bawan Allah. To shi da yake so a yi masa addu'a Allah ya kawo masa wani. To Allah ya kawo maka wani abin hawan wanda ya fi na da. A kuma da lafiya muna ci ai roƙo ya biya, Allah ya biya mana dukkan bukatu na alkhairi. Allahumma na'am, commissioner, na commissioner, a professor commissioner, to sani da zuwa. Kuma ya shiga lamarinmu, Allah ya tsare mu daga asara duniya da lahira. Allahumma aslih lana dinana allati huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.